To sai ya ce me yasa kuka yi? Suka ce ai dama haka muka saba muna yi tuntuni. Sai ce da ba ku yi ba, sai wai ba su yi da auren dabino ba wata shekara, sai dabino bai yaya ba wannan shekara, sai yayan kaɗan. Suka ce masa ya to da muna yin auren dabino kuma sai yaya mai yanzu da ba mu yi ba kuma sai bai yaya sosai ba. Sai ce to ku bi ni sanin duniyan ku, ni ina abin da na ga muku na addini ku ɗauka, wanda ya shafi duniyan ku ku biyo ni sani. Wai haka annabi ya ce. Kashe kai ya kai wannan ba hadisi ba ne, tsaban ƙarya. Domin annabi ɗin nan Allah ne ya aiko shi, to kuma Allah ɗin nan shine ubangijin dabino, shi ya halicci dabino. Ba yadda za a ce annabi ya ce bai san dabino. Wa ya halicci dabino? Wa ya aiko annabi? To ya za a tambaya annabi dabino a ce shi bai sani ba? Ubangiji bai san dabino ba ne?
Malam Muhammad.
Shi dai halicci dabino. Har ma cikin Alƙur'ani dangane da dabino daban-daban.
Malam Muhammad.
Abin da suke cewa wai hadisi ne, wai annabi.
Malam Muhammad.
Na'am Sheikh.
To kaga wannan maganar da ya ƙaryata ya ce babu ita, ya ce ba hadisi ba ne.
Na'am.
To shi ma zan ba wa ɗaliban ilimi assignment. Duk wanda yake da waya, duk wanda yake da waya ya rubuta hadisu ta'abirin nakhli inda shi'a kawai a Google. Hadisu ta'abirin nakhli inda shi'a, hadisin yi wa dabino kilili ko barbara a wajen malaman shi'a, ko ka shiga maktabatu shamila ta 'yan shi'a, zaka ga malaman su suna ta fito da hadisan, amma shi gashi ya ce babu. Bari in ba da reference ƙwaya ɗaya kawai. Idan mutum ya shiga Google ya rubuta ta hadisu ta'abirin nakhli inda shi'a, hadisin yi wa dabino kilili a wajen shi'a, zaka ga an fito maka da mabahis, bincike daban-daban. Daga ciki ga abin da ake cewa fi hadisi ta'abirin nakhli inda shi'ati warada anil imami sadiq alaihi salam. Hadisi ya zo daga Ja'faru Sadiq, ɗaya daga cikin limaman shi'a, ya ce annan nakhlata, ita dabinuwa, khuliqat min dinati Adam, an halicce ta ne wai daga taban annabi Adamu. Ma'ana taban da aka halicci annabi Adamu da shi, to daga nan aka halicci ita ma dabino da shi. Wannan hadisin na 'yan shi'a ne fa, yana littattafan su. Walaysa shay'un min ash-shajari yulqahu ghayruha, ba wani abu ma da ake wa barbara cikin tsirrai in banda dabino. Wannan hadisin sun ce Ja'faru Sadiq ne ya faɗe shi. To sannan ga littafi da suka ce inda za a samu hadisin, yana cikin littafin Kitabul Mahasin, Al-Mahasin sunan littafin, anil Imami Abi Abdullahi alaihi salam anna an-nakhlata khuliqat min tinati Adam wala tarawna annahu laysa shay'un min ash-shajarati yulqah ghayruha. Daka wannan hadisin yana cikin littattafan Shi'a, amma gashi babban malamin su marja'in su na Najeriya yayi musu, ya ce wai wannan ba hadisi ba ne. To ɗaya kenan, ya ce ƙarya ce aka yi wa annabi. Mai bincike ya koma littafin sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid. Ibn Abil Hadid ya ce ruya anhu sallallahu alaihi wasallam fi nahyihi li ahli al-madinati an ta'birin nakhli. An rawaito daga annabi cewa ya hana mutanen Madina yi wa dabino barbara. Wannan maganar Ibn Abil Hadid ya kawo ta a cikin Al-Faslu Salis fi khata'ihim fi tabligi wal fatawa ko wal fatawi. Yana magana akan inda annabawa wai sukan yi kuskure wajen isar da saƙo ko kuma wajen yin fatawa. A cikin sharhin Nahjul Balaga na Ibn Abil Hadid, juz'i na 7 shafi na 2. To sannan har ila yau dai a cikin sharhin Nahjul Balaga din na Ibn Abil Hadid shi ma, shi kuma a fasali na 3 fi khata'ihim fi tabligi wal fatawi, shi kuma juz'i na 7 shafi na 3, ba shafi na 2 ba, wancan a shafi na 2. Shi ma sai yake cewa wa amma khabru zil yadaini wa khabru ta'birin nakli, sai yake faqad takallamna alaihima fi kitabi fi kutubina al-musannafa fi usulil fiqh. Da haka wannan magana tana na a cikin littattafan Shi'a, da Shi'a da Sunna duk sun haɗu akan tabbatuwar wannan hadisin. Da haka cewa ba hadisi ba ne ko ƙarya ce, wannan magana ce aka yi ta da molanka.
Wanda wannan yake nuna maka zaka iya samun, kamar yadda muke faɗa, gingime man malami a Shi'a wanda rawaninsa ya kai yadi 5, amma kuma yana magana wallahi shi kansa bai san addinin ba, bai san hanyar ba, ballantana ya sanar da 'yan baya. Shi yasa sai dai su shagaltar da mabiyan da bukukuwa kawai don su ɗauki hankalinsu, amma ba su da malaka ta ilimi da za su iya riƙe mazhabarsu su gamsar da mabiyan. Allah ya sa mu gane.
Amin, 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 amin. Mun doki wani kira kuma insha Allah. Jama'a ku yi haƙuri mu doki wani kira kuma. Assalamu alaikum.
Wallahi.
Assalamu
alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To, na ba Allah, sunan ka daga na ke kiran?
Sunana Nura daga jihar Yobe.
To, malam duniya na jin ka.
Yawwa, to kamar maganan da malam ya yi na wajen maganan da Shehu Tijjani a Jawahirul Ma'ani ya cewa abin da ya haramta na auren sharifi.
Malam saya, malam saya. A wani ɓangare kake ke so a san tattauna wanda za ka yi? Kana malam. Ikon Allah. Assalamu alaikum Malam Nur. Network. Network. Malam ka sake bugowa. Network.
Hello?
Na'am.
Hello?
Na'am malam.
Yawa, kana ji na?
Na'am, na ce wani ɓangare?
Yawa. Ni ba Tijani ne.
Okay. Sunan ka kuma ya kaya.
Nura.
Okay, malam Nura. To duniya na jin ka, muna ji.
Yawa, maganar da malam yayi akan na haramcin da yake Shehu Tijani ya ce haramun ne a auri sharifiya. Kuma ya tafi a gaba ya ce ga hadisin da ya yi muwafaka da shi. To, afuwan malam ya mana afuwa, shi misali tunda ya riga ya fahimci magana, ai ba ya fito akan cewa ya wani tafin sa sabo akan cewa ya haramta wa duniya ba. Ya ce yan ɗarikan sa ya ne su gudu tarwa, amma a iyakan su ya hana musu, ba ya ce wai haramun ba ne wa duniya. In malam ya fahimci wannan, saboda misali shi duk abin da aka ce ba naka ba ne littafin ka, ta iya yiwa yanzu littafin sa da yake karantawa nasa na aƙidansa, idan ni zan karanta ba lallai ba ne a ce in masa fahimta irin wanda shi ya yi masa, saboda shi malamin sa ne, shugaban sa ya koya masa wannan abin da ya fahimta. Haka shi ma namun nan da aka faɗa kamar can baya da aka yi mana, mu ba haka aka koya mana ba, kuma an karanta mana shi, wallahi ba haka aka gaya mana ba.
To ya aka gaya muku da Allah, gaya mana dan mu fahimta.
Shi littafin da ba naka ba ne ke zama cewa ka zauna gaban malami ya karantar da kai ka fahimta, to sannan sai ka
Malam saya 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 Malam Nura, saya saya saya.
Da Allah fassara mana me ake nufi.
Kai ɓangaren shawara ba Ba malam dama yayi bayani akan abin da ya faɗi.
Ka ce Shehu Tijjani iya 'yan ɗariƙarsa ya haramtawa, haka ne?
Na'am Sheikh. Malam Nura, kana jin malam?
Salamu alaikum.
Yana samun network.
Malam Nura.
Matsalar network a wurinsa malam. Sai dai mu jira in ya sake bugowa a yau.
Eh, a ɗan jira shi in ya dawo da Allah, muna da tambaya.
Assalamu alaikum.
Hello?
Na malam, kana samun
Alaikum salam.
Yawa Malam Nura.
matsalar network.
Yawa.
To malam na tambaya.
Ka ce Shehu Tijjani iya 'yan ɗariƙarsa ya haramtawa, haka ne?
Haka ne.
To yanzu daman Shehu Tijjani yana da damar ya haramtawa wani ne ko ya halatta masa? Ko ɗan ɗariƙarsa ko ba ɗan ɗariƙarsa ba, ko iya 'yan ɗariƙarsa ma?
Ai misali A afuwa na garwala tahriman, misali duk abin da aka ce tahrimi nasa, abin da aka zama cewa gashi da wani littafi nasa wanda na haramci, ai gargaɗi ne, malami yana da damar da zai gargaɗi almajirinsa ya yi abu ko ya hana shi abu.
A gargaɗi daban, haramci daban.
To shi ya gargaɗi almajiransa ne akan cewa kar su yi haka.
Daman kana malami
Ba haka yake.
yana iya haramta abin da Allah ya halatta?
Ai kaji ya yi analysis akan cewa ya haramta wa duniya kowa akan cewa kar ya auri sharifiya, ba haka aka yi ba malam.
A'a, ai hal almajiran nasa ma, yanzu mu daina maganar duniya, mu tsaya a almajiran nasa.
Malam Nura, malam Nura ana magana kan ɗalibansa ne kawai. Kace ɗalibansa kawai ya haramta ma.
Daman a shari'ar musulunci akwai nassin da ya halatta malami ya haramta almajiransa halal ɗin da Allah ya halatta.
Ya gargaɗa wa gargaɗi wa almajiransa cewa kar su yi haka.
Na malama mai ta mai ji.
Na ce a shari'ar musulunci, a shari'ar musulunci,
Yi wa almajiri. Ina tsaye.
A shari'ar musulunci malami yana da damar ya haramta wa almajiransa abin da Allah ya halatta musu?
Hello?
A shari'ar musulunci,
Na'am.
malami yana da damar ya haramta wa almajiransa abin da Allah ya halatta musu?
Ba wani malami da yake da daman da zai haramtawa abin da Allah bai haramta ba. Amma a matsayinka na malamin mutum, idan kaga cewa ga abin da zai kai shi zuwa ga cutuwa, za ka iya hana shi akan wani abu. Ba hakan yana nufin cewa haramun ba. Ma'ana kai ka nisanci wannan abu gudun kada ya samu wancan mara, kamar yadda ka ci karo da wannan hadisin na gaba.
Daman halal yana kaiwa zuwa ga cutuwa ne?
Yana yiwuwa mana.
Kamar me? Ba mu misalin halal ɗin da zai kai ga cutuwa.
Da aka ce a imani da kaddaran Allah da alkhairin ta da sharrin ta, sharri ne ne.
A ba mu misalin halal wanda yake kaiwa ga cutuwa.
Sharri ai ya
Halal wanda yake kaiwa ga cutuwa, ba mu misalin sa.
Yawa, misali a nan shine ai gashi aure halas ne.
To me cutuwar a ciki?
Kuma wancan bai kai wanda Allah subhanahu ta'ala ya ce an haramta iyaye ko kakanni ko kawunne ko gogganne ba sa daga cikin su, amma ta sharifan ga girmama ga wannan ɓangaren na sharifantaka shi yasa cewa gudun abin da zai je dawo ya ce ya hana domin su nisanta don kar su cimma wancan karo da abin da hadisin ya je gaba da shi.
Ai kwata Malam Nura.
Almajiri ne wannan, ba malam ba ne.
Eh, idan ka fahimta hadisin ma fa yayi gabas ne, magana Shehu Tijjani ta yi yamma. Saboda shi hadisi kamar yadda na faɗa, yawwa, hadisi kamar yadda na faɗa, in dai hadisin yasu'uha ma yasu'uni ne, shi wannan ai yana da sababul wurud, abin da yasa annabi ya gaya wa Sayyidina Ali wannan cewa mutanen Makka ne, kafirai ne suka shirya za su ba Sayyidina Ali yarsu, kuma har Sayyidina Ali ya karɓa za a yi auren, sai annabi ya ji, kuma ya ji dalilin da yasa za a yi auren.
Kamar misali kamar ya.
Manufar shine dan a cutar da Fatima, sai manzo Allah ya faɗi wannan maganar. Ka fahimta?
Kace mene ne?
Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya ce Fatima bid'atun minni, yasurruni ma yasurruha wa yasu'uni ma yasu'uha, ko yasu'uha ma yasu'uni wa yasu'uni ma yasu'u wa yasurruni ma yasurruha. Wannan hadisin ai yana da sababul wurud, abin da yasa annabi ya faɗe shi.
Na'am.
Manzo Allah ya faɗe shi ne dan abin da ya san za a yi na cutar da Fatima haƙiƙatan, ba wai ihtimalan ba, ba wai tawaqqu'an ba, haƙiƙatan tabbas an shirya za a ba Sayyidina Ali mata dan matar ta zo ba da niyyar auren gaskiya ba dan ta cutar da Fatima, sai manzo Allah ya hana Sayyidina Ali cewa kar ai wannan auren. To amma shi kuma Shehu Tijjani yayi idlaqin wannan akan dukkan wata sharifiya, kuma ba wai ma ita ka ai mata kishiya ba, ka a aure ta, ka a aure ta. Shi Annabi sallallahu alaihi ya hana ai kishiya ne, ba ya hana a auri sharifiya ba. Ka fahimci bambancin hadisan fa. Shi kuma Shehu Tijjani ta yake kar a auri sharifai mata. To yanzu musamman a wannan zamanin na mata sun yi yawa, sai ka ce ka a auri sharifai. Me kake nufi da su? Su yi me? Su zama me?
Wannan kuma wani abin da ka faɗa malam, in afo wannan ra'ayinka ne ka faɗa, ba yana nufin haka.
Ba ra'ayina ba ne, shine zahirin karatun mu, koma littafi.
Wannan ya da ta kace ma'ana ka nufin ka ya ce a kara aure kafin su domin shiga wani hanya kenan, haka kake so ka ce?
A'a, to idan baka auri mace ba, in ba a auri mata ba wanda Allah ya halatta, me kake so su yi?
A yi masa adalci mana. Misali aka makalla, wannan ra'ayinka ne kai kake nufin haka, ba haka yake nufi ba. Ai ka ji ya kama hujjar sa gaba cewa kaufan domin kare zama cewa su cutar da su, gudun cutuwar nan ita yake bayan nufin cewa wai a bar su domin su shiga wani hali malayan ba abin da bai dace shiga ba.
To gaya min yadda yake nufi. To a'a, wannan na gaya maka abin da zai faru ne.
Ba haka yake nufi ba. Wannan abu ne dace daga aka makalla ya kamata a dinga yin ga maganar da ba fahimce shi ba.
Yanzu idan ka ce ga mace kar a aure ta lafiyar talau. Yanzu idan ka ce ga mace ka a aure ta lafiyar talau, me kake so ta yi?
Mace wace iri?
Kowace.
Kuma da akar makalla, in ka fahimce ni a nan ko ka shiga abin da kake kawai gaskiyar magana Ai kaji mai hujja kuma kaji mai dalili. Shin dalilin da aka kawo babu su a tsance ne ko kuma
A'a, ba hujja. Maganar babu hujja a ciki. In dai wannan hadisin da aka kawo ne, shi hadisin fa ba hana aure yayi ba. Shi Shehu Tijjani shi hana ayi kishi yayi. Sayyidina Ali da aka hana shi ya ƙara aure, ai Fatima tana nan a ƙarƙashin sa, ya aure ta. To shi kuma Shehu Tijjani cewa yake kar a auri sharifai dan kada a cutar da su. Haka ne? Sai na ce to hanawa.
In na fahimci akar makalla da aka hana yi wa Fatima kishiya din ya zamo hani ga duniya kar a yi wa duniya kishiya ne?
A'a, ga Fatima ne kadai.
Allah malam kila ba matar ka ɗaya ba yi.
Da Fatima kadai ne wannan abin ya shafa.
Hususan ne Fatima ne?
Eh, kususan ne. Ai ba akwai sauran sharifai, ƴaƴayen su Sayyidina Abbas duk ba sharifai bane.
Alhamdulillah, hususan li Fatima ba?
Eh?
Haka kace hususan li Fatima ba?
Eh, khususan ai qadiyatu ainin ce. Qadiyatu ainin malamai suke kira da ita. Wannan abu ne wanda ya faru specifically akan Fatima. Amma sauran sharifat, sauran ƴaƴan sharifai, ƴaƴan ahlul baiti, akwai wacce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi mata kishiya? In akwai kawo mun.
Ba wace aka hana, saboda me yasa ya ce?
Yanzu ka ɗauki Umama ko Umaima, Umama ‘yar Zainab, wacce Sayyidina Ali ya aure ta bayan Fatima ta rasu, ita bata zauna da kishiyoyi ba?
Malam zaka zo misali abin da ke so ka fahimta.
A'a, ka tambaye ka bani amsar wannan. Umaima ‘yar na Zainab.
An hana yi wa Fatima kishiya, shi kuma wannan ya hana kar a cuta wa 'ya'yan Fatima wa shi ma almajiransa domin ihtiraman li Fatima.
A'a, ya hana a auri ƴaƴan Fatima fa. Shi ya hana a auri ƴaƴan Fatima saboda cutarwar ai ihtimali ne. Zato ne, ba dole bane. Wahami ne, ba haƙiƙi bane. Ba wani miji da yake auren mace don ya cutar da ita. Sai dai kuma saɓani tsakanin ma'aurata wannan dole ne, in dai ya faru a gidan annabta.
A kan makalla shi ma ana iya Fatima shi ma zato ne.
A'a, cutarwar da za a yi mata an san manufar da ajandar auren, shi yasa annabi ya hana. An san wannan manufar da ajandar auren, wannan tabbas an sani. Yanzu ƴaƴan Fatima ba a yi musu kishiya ba?
Wannan ai zannan ne ai.
Ƴaƴan Fatima ba a yi musu kishiya ba?
Zannan ne ai.
Ba zanni bane wannan, hakikatan ne. An san labari da dabarar da yasa mutanen Makka suka kunso mace za su ba Sayyidina Ali, an san wannan.
Malam, in dai har ka yadda wancan hani a yi mata kishiya khawfan lituziha, to haka shi ma ya zama
Kuma wannan khasun biha, kuma khasun biha, khasun biha.
Dan ka shafe wannan sai ka shafe wancan, amma idan ka shafe wannan
A'a. Abubuwan suna da bambanci, abubuwan suna da bambanci.
Ka shafe wannan sai ka shafe muna wancan.
In tambaye ka.
Ina jin ka.
Ummu Kulsum yar na Fatima ta ƙarshe.
Na'am.
Waye aure ta?
Ban sani ba.
Sayyidina Umar ne ya aure ta, kuma yana da mata ma ya aure ta a lokacin.
Yanzu in tambaye ka.
Ina jin ka.
Zan iya tambayan ka?
Bismillah.
Kana so ka ce za ka yi?
Tambaya na shi, ita sharifiya ne?
Ita sharifiya ce ko ba sharifiya ba ce? Ita Ummu Kulsum.
Sharifiya ce.
To kuma an aure ta kuma da wasu matan. Kuma shi Sayyidina Umar ba sharifi bane.
To. Yanzu kai da Sayyidina Umar ɗaya kuke?
Me bambanci a hukuncin shari'a? Me bambanta mu?
Ba wani bambanci?
Eh, dama akwai matan da Umar zai aura ni ba zan aura bane. Allah ya keɓe musu auren wasu mata banda sauran al'umma ne?
Eh, to na fahimci layinka.
Malam Nura.
Yanzu sai Sayyidina Uthman ƴaƴan Annabi nawa ya aura?
Na fahimce ka. Fahimce ka misali akan hakan lamu.
Eh.
Tunda aka kawo haka, ai misali na ce kai min ka goge min wancan din. Tukuna sai ka zo ka goge wannan, sai mu shiga bayani na gaba da kai. Ai ba iya nan ya tsaya ba. Amma kuma ka tsaya nan kana ta kai kawo kana cewa kaza kaza kaza, ai shi bai an musu kishiya. Eh, mun yadda za
Cewa kamata ya kwaɗaitar da auren sharifai, ya kwaɗaitar da ɗaliban, sai ce in kun ga sharifi ya ku aure ta. Amma bil akas sai ce kada. Wannan shine ka'ida.
Sannan kuma wannan me zai galibi idan ka kalli 'yan tijjaniyan nan suna cutar da matansu, wasu daga cikin, wasu daga ciki. Dan ni na ga misalai da yawa suna cutar da matan da suka aura ne. In dai ya zama na dai kuna da mu'amala mai kyau ga mata, to kamata ya a ce ku aure su. Shi yanzu Shehu Tijjani inda a ce in dai ya zama ya tabbata kyautatawa matansa yake iyakar kyautatawa,